Duk ranar da zaka yi addu'a daga yau, ka rinka jin cewa abin da kake roƙon Allah nan, Allah ya riga ya baka, an gama. To wallahi za ka samu biyan buƙata. Amma idan kana yi kana ɗarɗar, anya Allah zai amsa kuwa, anya Allah zai baka kuwa, akwai matsala. Manzon Allah cewa yayi ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Haka manzon Allah ya ce ku roki Allah, amma lokacin da kuke roƙon Allah nan sai ce ku zama kuna da yaƙini. Bai ce ba kuna tsammani ba, a'a, ku rinka yin tabbas cewa Allah zai amsa muku. To Allah zai amsa ma, saboda shi Allah yana nan ne a tsammanin shi. Idan ka yi tsammanin bukatunka sun yi yawan da ba zai baka ba, to ba zai baka ba ne. Amma idan ka yi tsammanin bukatunka ba su da yawan da Allah zai baka, to Allah zai baka. Shi yasa in ba ku manta ba, tun daga ranar farko kullum in zan yi magana akan addu'a, me nake cewa? In za ka roki Allah, ka roƙe shi da yawa, saboda Allah yana da shi da yawa. Kar ka tsaya kana roƙon Allah kaɗan. To shi yasa mu muna da tsammani a gurin Allah, kuma tsammanin da muke da shi da yawa ne. Shi yasa ni in zan roƙi Allah fa bana roƙon Allah kaɗan, wallahi bana roƙon Allah kaɗan. Da zan faɗan ma wani abin da nake roƙon Allah ya mun, sai ka ce ina gaban da hankali, saboda zaka ce anya zan samu kuwa? To amma ni ina ji zan samu.